Babban gida, eh, ga babban gida, sama babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida, eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida, babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida, a babban.
Kai ma ka san ai ba zan ji maka wannan abun da gangan ba. Irin yadda nake tsananin ƙaunar ka Alhaji, fi sibilillahi, ta ya za a yi ko ƙuda ba na so in ga ya taɓa ka.
Dariya a ji da ina zuwa to da Allah da nabi. In yi musu magana tukunna.
To shi kenan.
Ina zuwa.
To shi kenan.
Bibinta.
Ca nake kai ne ka turo baka kari ya zo karɓi kuɗaɗen in sun kammalu?
Wa? Kana nufin sun cika an batse ko karɓa?
Ya ce mun tare kuke ma ka zo kana ƙasa in bashi wannan kuɗaɗen, ɗauko kuɗin na wajen 3 point something, 3.5 ka baki ɗaya miliyan 3 da wani.
Kuna da bakarkari?
Ƙwarai da gaske.
Ke karfa ki fusata ni, na rantse da Allah ban da mutunci.
Ƙwarai kuwa.
Kina neman bala'i da ni? Da ni Binta wujuju?
Sosai.
Ki jira ni, zaki ga jarfa yau a cikin gidan, zaki ga ruwa ruwan bala'i.
To Alhaji, ka cire tagumin mana.
Ah to hajiya, saboda Allah na tagumi ba, saboda Allah da nabi. Magana kullum an kuncin ta kuma ba dole in tagumi ba.
To me na tagumi?
To.
Magana ce fa tsakani da Allah za a yi ta. Yanzu ka dubi yaran nan ka gani. Dan Allah dubi yarinyar nan ka gani har baki ta yi ba rama ba ma.
Kuma daga wuya kuma jimina?
Alhaji, magana ta Allah, tsakani da Allah ba fa yadda za a yi a zo a same ni a cikin gidana. Ina zaune hankalina a kwance. Kicin ɗin nan in shiga in yi abin da nake so, yanzu a zo a yi mun wata doka a ce wai ba za mu shiga kicin mu yi abin da muke so ba, sai dai a kawo mana ɗan daudu ƙaton banza mara aikin yi, an ɗauko shi an kawo sai wani karairaya yake a cikin gidan nan wanda in mace ce ta ma ba za a kalle ta ba. To ba za mu ci abincin shi ba, saboda haka ka gina matarka kicin inda za ta riƙa girki, mu ma mu shiga namu, don bata isa ta hana mu shiga ba.
A'a a'a, da Allah da Allah da Allah haka kuma saboda Allah nabi. Wani gini kuma gini? A gini ba. Gaskiya ba zai yi ba. Gaskiya ba zai yi ba. Gini saboda Allah da nabi. Kuma ana a faffasa kuma gini, a gaskiya ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Wani abu ne kike buƙata za a yi wani ai mai sauƙi ne. Ba shi kenan ba, amma ni dai ba za ka katange a ce gini ba, gaskiya ba zai yi ba.
Ba katangewa a ciki na ce ba, ka gina mata nata a gefe.
A'a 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 hajiya, ba ba gaskiya fi sabilillahi. Abin da ya kamata a cikin wannan tafiyar gaba ɗaya. Kina ji na? Na yadda ba za ku je ku ci abincin wani dan dodo ba. Ba shi kenan ba, to ku raba awoyi. Eh, nan da raba wa wannan awon daban kan shi kenan, dan dodo sai su raba awansu, ba shi kenan ba.
Yanzu tsakaninka da Allah Alhaji ka yi adalci? Ni da nake da 'ya'ya gidan nan fa yau Alhaji, ni fa ka tabbatar fa wallahi tallahi kana ji na rantse maka idan saki na kai a cikin gidan nan ba fa inda za ni. Ɗakin nan nawa a nan zan ci gaba da zama saboda 'ya'yana.
Ba mun saki no saki ake yi ba. Amma magana na gini kuma gini a cikin kicin.
A to ha ai ba a ciki na ce ba, kai mata nata gefe.
A'a a'a, na ban da bakur ana
To ba zan ka shiga kicin ba fa. Ina kicin ina aiki dan wannan yar dabar ta zo mai wuka ta ce sai na fita. Wallahi ba zan fita ba.
a'a, raba awoyi mun gina awon ki daban na ta daban.
In ko na gama awoyi 'ya'ya gare ni, idan yanzu misali na gama abinci na ƙare, mun zo mun an zuba abinci.
In ƴan lele ta ce ba shi take so ba, dole in shiga kicin ɗina in yi abin da nake so.
Hajiya, hajiya. In ana ba wanki kurin kin abin da zaki a wanki kurin ki fita.
A'a.
Eh, ita ma gama za ta a wanki kurin ta fita ba shikenan ba.
Alhaji,
Wannan ya fi sauƙi kurin.
kai fa abin da ba za ka gane ba ko? Ita wannan mata amaryarka ce, duk abin da ta ce za ka ga daidai ne ko? Saboda kana son ta.
A'a, jama'a dai nake faɗa.
To bari ka jin gaya maka. A ni ba ɗaya ba ne da ita.
A'a, jama'a nake faɗa. In sasile.
A'a.
Ni umma ba a yi haka ba fa, ba za fa a yi haka ba fa. Bayan da zai wato ainihin ya so abinci da kuɗinsa kuma a ce ba zai tamtamna shi ba.
Saboda Allah.
Kai, to me kake so? So kake mare ni?
A yo ne
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka daina wannan abin.
To saboda Allah.
Ni fa bari ka jin gaya maka. Kaga wa'annan yaran? Wallahi saboda su nake zaune a gidan nan, ko saki na kai ba inda zan tafi in bar wannan ƴar daba ƴaƴana.
Wani saki, wani saki a cikin ba wani magana amma gaba a wurin cike da kurin shi wannan dan dudun nasu da suke abin can su je su a wurin kuma annaki ba shi kenan ba.
Ah!
Hajiya, duk wannan abin ni ma na goyi bayan ku ko ba haka ba, amma gyara can su je su abin su, ni ma dudun su, ni ma ba zan ci abinci dan dudu ba, ina wajen ku ba shi kenan ba.
Nawa nawa wurin suwa?
Ya wajen ku mana. A ya zuwa.
Ni?
Yau to ya za ka yi mu?
Abincinmu?
Eh.
Ai ya zama haramiyarka. Sai dai ka yi, ba kai ka kawo ta ba, ta kawo ɗan daudin kana kallo baka ce a'a ba.
Ne zo abinci ka abinci cikin gida kuma ka je wannan haramiya ta?
Umma, kar a yi haka umma.
Zaman lafiya baka ne, zaman lafiya wallahi tallahi.
A zauna lafiya, a samu maslaha.
Haba.
Sule, Sule, saboda ku fa nake wannan yaƙin a gidan nan.
A yi haƙuri. Na.
Duk kan da awoyi ba shikenan ba. Duk da awa daban na awa daban. Shikenan fa kurum ba ya wuce ba.
Ina ma, ina ma, ina ma da naira, more arzikina. In sadaka yi kyauta, in ji daɗin rayuwata. Allah ka aiko da naira, in more arzikina. In yi sadaka yi kyauta, in ji daɗin rayuwata.
Irin ruwa.
Alhajin Allah, garin dai sai ƙaƙƙata kake Alhaji.
Ai ruwa ido wato rayuwa daɗi take wa mutum.
A na ga alama.
Eh, in ga ma gaskiya.
Allahu akbar. Eh.
Wato in dai aka ce mace sama da ɗaya, kana mata biyu ko uku kuma ce suna rigima a kanka.
Ah, to Alhaji kai daɗi kake da ana rigimar?
A wannan inunuwa wannan wajen da take na soyayya ce ba.
Ka gaba abin da aka maka a hannu. Alhaji, Allahu akbar.
A wannan soyayya ce ai. Ahu a jiki.
Ka ce kai kan zanzan kake ji.
Ai ka bari kawai inunuwa yanzu kawai abin da ke so da kai kawai yau duk abin da kake buƙata baka zan yi.
Ai na ga alama.
Tuka mota wata waje gidan Manu.
Waye mamani kuma?
A ga shiga mota mana ina ruwanka.
Allahu akbar. Ha, Alhajin Allah.
Mota mu tafi.
Alhajin Allah.
A ce kana mata guda biyu rigima a kanka. Wa ka zai ai kai daɗi.
Gaskiya da Alhajin Allah.
Ha ba. Kamar su kawai sai kai rigima sun zama abu da dame. Daɗin rayuwa ka zaka ji kawai.
Wai. To.
Assalamu alaikum.
Shi sa na ce Alhaji ya yi wa ƙofar nan giris. Ni ba a yi mata giris ba? Ni an sa ni ta an mata ta sa ni ciwon baya.
Assalamu alaikum. Malam Baushe. Malam Baushe. Wato ainihin mafi yawancin lokuta fa nakan zaburar da kai fi umuru duniya ma fiha. Ina so wato ainihin ka riƙa fahimta al'amura da suka shafi wato ainihin addini. Wato ina wato ainihin jawo ka kana sake sabulewa, kana wato ainihin sulalewa kamar tarwaɗa. Ka fahimce ni fa. Ina ta wato ainihin ina ta rabka maka sallama.
Dakata Sile. Sile, ni na fahimci wannan wa'azin naka wanda aka raina shi ake wa. Ah, to haka ne man.
Me yasa?
Saboda gani a bakin ƙofa kullum da kani sai sanda.
A'a, wato ɗan wani abin da nake so ka fahimta, wato ainihin duk lokacin da muka ci karo da matsala, to mukan yi ƙoƙari mu iyayenmu, wato ainihin mukan kyamaci wani al'amari a zukata, wani kuma wato ainihin mukan yi daga gaɓoɓinmu, wani kuma mukan yi furuci mu sanar.
Shikenan kullum ni ne za a yi wa'azi sai ka ce sabon karɓar kalmar shahada.
Bayani nake maka dangane da abin da ya shafi wato ainihin muhimmanci na yin sallama, a yi maka sallama wato ainihin ka amsa cewa aka yi assalamu alaika, bi ma'ana amincin Allah ya tabbata a gare ka. Wato ainihin idan mutum wato ainihin yana da ilimi, ya kamata a ce ya yi farin ciki, ya ji daɗi dangane da muhimmanci na sallama.
Dan Allah Sile dakata, wai babu matsala a gidan nan ne? Ka riƙa zuwa kai ne musu wa'azi mana. Ya?
Ya Sule, ya Sule, akwai matsala a cikin gidan nan.
Ka ji ko? Au.
Ta me kuma, yar uwa?
Ya Sule, akwai damuwa a cikin falo.
Ka je ka gani.
Kai ma ka biyo mu.
A'a, ban da ni. A'a, ban da ni.
Wato ainihin wuta ce take balbala ko menene?
Ka zo mu je, ba za ta iya faɗuwa ba.
Wato ainihin babu dama in dawo daga madrasatu. Wato ainihin in zauna ne ta ƙara sai matsala ta kuma sake biyo a cikin Allahu akbar kabira.
Babban wa magajin uba, je ka. Tunda baya nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gida ne sai ka ce a barikin sojoji.
Ba dole ba.
Ina wajen muna bin da fetur.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya subhanallah. Ya subhanallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya malam kake ta sallallami? Ko gobara ce ta tashi a gidan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ka zo ka samu a gaba kana salati sai ka ci wanda ya kashe danu.
Malam buzu bubun burji ko ƙara aure?
To amma idan ma an yi burjin ba sai a nemo maka kuma wadda ƙarfin mai ƙarfin jini ba? Wadda kuma arzikin ko ba ka san arzikin naka ya ƙari ne?
Babban gida, eh, ga babban gida. Sama, babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida. Babban gida mai